Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo namu. In Allah ya yarda, a wannan bidiyo namu na yau za mu yi muku bayani akan yadda ake buɗe live, ko in ce real account, live account kenan na forex. So da farko dai, kamar yadda kuka sani, idan baka da live account, so akwai ko wani ya baka link, ko kuma ka shiga direct kai googling, ka shiga ta Google kai searching, ka rubuta sunan broker da kake so, sai ka buɗe account da su. To kamar yadda kuke gani, bari mu tafi kai tsaye mu taɓa browser ɗinmu. Gashi nan, kamar yadda kuka gani, gashi nan na taɓa browser ɗinmu, wato UC Browser ɗinmu. So sai na shiga Google, ko hanya mafi sauƙi. So akwai brokers da yawa a duniya, suna da yawa sosai. To mu za mu yi amfani da brokers waɗanda suke da office a Najeriya, saboda su ne suke kusa da mu, kuma za mu fi ba da goyon baya a ce mutum ya buɗe account da su, saboda su ne waɗanda da ka buɗe account da su za su haɗa ka da account manager, wato wanda za ku dinga yin waya da shi. In ta kama ma, idan a kusa kuke ma, har haɗuwa za ku iya yi. To kun ga gwaran mutum ya buɗe account da waɗanda suke a kusa da shi. So akwai brokers da yawa kamar su Light Forex, su Hot Forex, su Forex Time, ga sunan dai da yawa. To akwai waɗanda suke da ofis a Najeriya a cikin waɗannan da muka faɗo. So su ya kamata a ce mutum ya buɗe account da su, saboda za su fi kulawa da mutum, tunda akwai matsaloli da ake samu ko wajen withdrawing, ko wajen sa kuɗi, ko wajen waye. To kun ga tunda su suke a Najeriya, su suka san yadda ƙasar mu Najeriya take. Wato ko da wani abu ne aka ce wannan abin ba a accepting ɗinsa a wata ƙasar, wannan abin ba a accepting ɗinsa, kamar issue da ake yawan samu na national ID card ko voters card ko waye. So akwai broker da yawa na duniya waɗanda ba sa karɓar waɗannan. So amma kun ga idan aka ce broker ɗinka na ƙasar ka ne, suna da office a Najeriya, to kun ga duk sun san irin wannan matsalolin. In kana da ɗan katin ka, voters card ɗinka, za su karɓa, national ID card ɗinka in ma na paper ne za su karɓa. So kun ga irin wannan broker ɗin gwara a ce mutum ya buɗe account da su. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga gurin searching mu rubuta Hot Forex, mu yi amfani da Hot Forex. Kamar yadda kuke gani, gashi nan Hot Forex Nigeria, Hot Forex. To bari mu zaɓi Hot Forex na farko. Gashi nan inda muka taɓa Hot Forex. So gashi nan ya kawo mu kamar haka. Sai mu duba mu ga wanne ne ainihin site nasu. To kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan inda aka rubuta www.hotforex.com ɗin nan, to wannan shine ainihin website na Hot Forex. To nan za mu taɓa. Gashi nan na taɓa inda aka rubuta Hot Forex. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan zai buɗe mana kamar haka. Ga site ɗin nasu nan. To haka zai buɗe ma. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine homepage na Hot Forex. Yawa, kamar yadda kuke gani, ga abubuwa nan da yawa. HF mobile application, wato za ka iya downloading ɗin application ɗinsu a Play Store, kai downloading, za ka iya buɗe account ta shi. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan inda aka rubuta login, to nan za mu taɓa. Yawa, gashi nan mun taɓa shi, gashi nan zai kawo mu wannan page. Gashi nan kuka kula, gurin login ne to my HF area, wato idan kana da account da su, nan za ka sa ID ɗinka da password ɗinka, kawai sai ka yi login, shikenan ka shiga. So mu tun da rijista zami ba mu da shi. Idan kuka kula, ga wani guri na inda aka rubuta not registered, wato nan gurin kenan ko. So nan za mu taɓa mu shiga mai rijista. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa shi, ya kawo mu nan. So akwai type of account, ga su nan da yawa. Akwai individual account, akwai corporate account, akwai joint account. To ga kuma gashi nan dai kamar yadda kuke gani a ƙasa, gashi nan live account in less than 3 minutes, wato za ka iya buɗe account a cikin minti 3 kenan. To bari mu ga Mu shiga mu cike wannan form ɗin. Gashi nan form ne kamar haka already. Gashi nan ƙasar mu Najeriya an rubuta. Kawai in muka shiga ko mu searching Najeriya, ko kuma tunda yana nan kawai sai mu taɓa, gashi nan Najeriya, mu ce OK. Sai abu na gaba, sai nambar waya. Sai a nan kuma sai ka rubuta nambar wayan da kake so ka yi amfani da ita. Wato a misali bari na sa nambar waya na kamar yadda kuke gani, gashi nan. A misali wannan 080 36183597. So a misali gashi nan na sa lambar waya na, sai na sa suna na Abba Adamu. Ok, first name Abba. A misali sunana guda biyu ne, sai na rubuta Adamu a nan. Idan suna uku ne kuma, sai na rubuta biyun a nan ƙasa. Sai email address, sai ka rubuta email address ɗinka, wato saboda ta nan za su ringa tura ma saƙo, kuma ta nan za su tura ma wannan ɗin rijista ɗinka. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, mun sa suna, mun sa email, sai gurin date of birth. Gashi nan a misali mun sa 1 ga watan, bari mu sa 1 ga watan 1, sai mu sa shekarar mu ga mu sa 19 ok, bari mu sa 1990 a misali, shine shekarar mu. Sai kuma nan inda za mu zaɓi wani irin account muke son buɗewa. Gashi nan na USD ne ko na naira account ne ko na euro account muke son buɗewa, sai mu zaɓi USD account. Gashi nan kawai sai mu ce gashi nan privacy da policy ba, dan mun yadda da abin da muka karanta da abin da muka sa, mun yadda, sai mu ticking a wannan gurin. Wannan gurin da kuke gani, sai ka yi ticking a shi tukunna, sai ka taɓa register. So ga su nan wani ɗan tambaya ne suka yi ma, sai ka shiga nan ka ba da amsa. Suka ce saboda a gane mutum ne kai ko robot ne, to sai ka ba da wannan amsa, wato 5 a tara da 9 nawa kenan? Zai zama 14 kenan ko? Sai ka rubuta 14 kawai, sai ka ce register. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun ce register. Gashi nan yanzu account ɗinmu zai tafi yana processing, zai buɗe. Yawwa, to kun gani, "Registration successful, an active link has been sent to" wannan Gmail namu. Gashi nan kun ga sun turo. To sai suka ce open mail, sai ka taɓa inda aka ce open mail ɗin nan, sai ka tafi kan mail ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ko kuma bari mu back kawai direct mu buɗe email ɗinmu. Gashi nan muna shiga email ɗinmu, za mu tarar da Hot Forex sun turo mana wanda gashi nan. Kawai sai ka taɓa wannan activated account ɗin. Yawwa, gashi nan muna activating ɗin account ɗinmu. Yawwa, so idan muna so za mu ci gaba ta app ne, sai mu taɓa continue with mobile app. Idan muna da mobile app, sai mu ƙarasa ta can. Idan kuma ba mu da mobile app, sai mu ce continue with website. Tunda ta website muke yi, kawai sai mu ce continue with website. Yawwa, zai tafi direct. Kun gani kamar yadda kuke gani, gashi nan, "You have successfully verified your account." So mun yi verifying na account ɗinmu, wato wannan shine account ɗinmu da muka buɗe yanzu muka yi register da Hot Forex. Yawwa, to gashi nan kamar yadda kuke gani, akwai abubuwa da yawa da za mu cike. Ga su nan, sai mun yi cike wannan profile ɗinmu, wato ga su nan personal information. Sai ka zo ka ƙarasa wannan ƙasarka kamar yadda kuke gani. Gashi nan, bari mu zaɓi Najeriya tunda ita ce ƙasarmu. Gashi nan mun zaɓi Najeriya. Sai title, sai ka zaɓi title gaske so ka sa. Gashi nan mun zaɓi title. Sai kuma layi, address, sai ka rubuta layin, wato address ɗinka, unguwar da kake ko layinka dai da kake, address ɗinka. A misali bari mu sa Gwale. Wannan fa misali nake baku, kowa address ɗin layinsa yake sa. Idan layin naka guda biyu ne, ko in ce layin ku guda biyu ne, maybe akwai gidan zama da kake, inda kake kwana, da kuma inda kake sana'a, to za ka iya sawa daban-daban. A misali Gwale nake, sunan layin mu Gwale, sannan kuma gurin da nake sana'a sunansa Dala, sai na sa Dala haka. So kuma city, town, wato garin da nake, sai na sa Kano. Sai kuma postcode, wannan province state code. So shi wannan sai kai searching a Google. In kai searching a Google za ka gano na kowane state, sai ka rubuta na state ɗinku. Sai zip code, shi ma zip code idan mutum ya je searching a Google shi ma zai samo shi, sai ka sa zip code na state ɗinka. Yawwa, gashi nan. Sai mai abu na gaba. Ok, dama mun riga mun sa email already, sai kai tick a nan. Idan ba tick, sai ka rubuta, sai kawai ka ce save and continue. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani ya ƙara kamo wani form ɗin again, investor information and economic profile. So again nan ma suna buƙatar ka cike, wato yanayin ma'amalarka da kuɗi kenan za a ce ne, ko yanayin yadda kake samun kuɗi, ko kuma ta ya kake investing. To za mu shiga nan, shi ma gashi nan, sai ka zaɓa idan up to $10,000 ne ko $10,000 to 50, gashi nan 50 to 100, gashi nan more than that. Sai ka zaɓi wanda ka ga ya dace da yanayin samun ka, sai ka sa shi. Sai education, shi kuma education wato matsayin karatunka. Idan graduate ne kai, gashi nan ka zaɓa. Idan undergraduate ne kai, gashi nan ka zaɓa. Idan college kake zuwa ko kuma college ka gama, sai ka sa. Idan high school ne kawai, sai ka sa. A misali bari na sa graduate. Yauwa, sai zaɓi na gaba, gashi na employment status, wato kana aiki ko baka aiki. Nan ma sai ka zaɓa. Idan ma'aikaci ne kai, sai ka sa musu employed. Idan kuma kai boss ɗin kanka ne, zaman kanka kake, sai ka sa musu self employed. Idan kuma da ka yi aiki, ɗan retire ne kai, wato ɗan pension, nan ma sai ka sa retired. Idan ɗalibi ne kai, gashi nan ka sa student. Idan kuma baka aiki, unemployed ne, nan ma sai ka sa, gashi nan shine na ƙarshe. To bari mu sa self employment, wato ni zaman kaina nake, ko in ce ina da sana'ata ta kaina, wato ɗan kasuwa ne ni kenan. To gashi, sai ka ce okay. Yauwa, sai zaɓi na gaba inda aka ce kuma source of fund. Shi kuma na ana nufin ta ina kake samun kuɗi. Saving kake yi, ko pension kake karɓa, ko kuma family 'yan uwanka ne suke haɗa ma kuɗi, ko kuma gamman ne, gwamnati ce take taimaka ma, ko kuma kyauta ake baka, gift kenan, ko kuma inheritance, wato kuɗin gado ne da kai, ko kuma sale of property, wato kadarori za ka siyar, kake kadarorinka kake sayarwa ka samu kuɗi, ko ɗan salary ne kai, gashi nan salary, ko kuma wani abu ne daban, nan ma sai ka zaɓa. To bari mu sa saving, wato kuɗi na saving nake yi, da saving nake tara kuɗi, sai na ce okay. Yauwa, again ga wani box nan na gaba, shi kuma aka ce trading knowledge and experience, wato ya adadin ilimin ka yake a forex, metal, commodities. Sai aka ce sai ka zaɓa. Idan ka iya forex sosai, kana da ilimi akan forex sosai, sai ka sa advance. Idan kuma tsaka-tsakiya ne kai, sai ka ce intermediate. Idan kuma kai beginner ne, wato baka daɗe da farawa ba, sai ka sa beginner. Idan kuma baka san komai ba akan forex, kawai za ka yi rijista ne saboda ka sani, sai ka sa no experience, wato baka da experience. To a misali bari mu sa intermediate. Idan kuma kai beginner ne, gashi nan dai za ku gane, kowa zai sa abin da ya fi ƙarfi a kai. Sai zaɓi na gaba, gashi nan inda aka ce declaration. Yawa, kuna dai gani ko? Nan kenan, gashi nan inda aka ce declaration. Nan kuma kamar declaration dai kun san abin da ake nufi, wato kamar za ka yi rantsuwa akan information da ka bayar ko kuma abubuwan da ka bayar. Gashi nan kamar yadda suka rubuta, "Have you ever been convicted of a crime or have any outstanding criminal charges against you?" Wato ka taɓa yin wani abu na laifi ko kuma akwai wani abu da kake a kotu na criminal offense haka, ana tuhumar ka. So tunda babu, sai mu ce no. Nan ma sai mu ƙara dubawa, "Are you a politically exposed person?" Nan ma sai mu iya sa no kawai mu ce. Sai kuma aka ce, "Are you a US citizen or US Resident for tax purpose. To nan ma za mu iya cewa no, tunda ba a can muke ba kuma ni ba resident ba ne na can. So sai mu clicking. Gashi nan ga wani box nan, in ka gama sai ka karanta abin da aka rubuta a nan, kai clicking. Wato by checking this box, I place my digital signature confirming that I am at least 18 years of age and I have read and agree to all terms and conditions. Wato ka yadda cewar ka fi shekara 18, sannan kuma duk abubuwan da ka karanta ka yadda, sannan kuma information da ka shigar da su na gaskiya ne, sai ka yi ticking ɗin box ɗin, sai ka ce save and continue. Yauwa, again gashi nan ya ƙara kawo mu wajen wani page ɗin, wato proof of legal existence, shine gashi na abbreviation ɗinsa PLE. In order for your account to be activated for trading, you must upload a scanned copy of your proof of legal existence. For proof of legal existence, please upload a scanned copy of in PDF or JPG format of one of the following. Wato akwai document da zaka sa, kamar yadda kuka sani dai, duk wani irin financial institution haka, idan za ka yi buɗe account da su, ko banki ko dai irin su abin da ya shafi bankuna, so akwai information da za ka shigar na proof of document ɗinka wanda za a tabbatar da cewar kai ɗin ne, wato KYC. To gashi nan abin da suke buƙata su Hot Forex, suna buƙatar valid passport, valid personal ID, valid driving license. Wato a cikin ukun nan duk wanda kake da shi zaka iya sa shi. Gashi nan color front size of your identification document, sai ka taɓa idan kana da shi akan wayanka, sai ka taɓa nan, wato inda aka rubuta choose file ɗin nan, sai ka ɗauko shi cikin wayanka, sai ka tura musu. Sai kuma na biyu aka ce colored reverse side of your identification document, sai ka ƙara juya shi, sai ka ɗau hotonsa shi ma, sai ka ƙara shiga, sai ka ɗauko shi, sai ka sa. A misali bari mu shiga, gashi mun shiga gallery ɗinmu, ko mu shiga file manager. A misali bari mu shiga gallery. So a misali zan muku, tunda misali ne za mu iya ɗaukan kowane hoto ma mu sa. To a misali bari a ce wannan hoton shine hotona. A misali a ce hoton ID card ɗina ne na ɗauka, kawai sai na taɓa haka, kun ga na yi uploading ɗinsa. Sai na sauko ƙasa na biyu, in na ɗau hoton bayansa shi ma sai na ce choose, sai na shiga gallery. A misali wannan hoton bayan ID card ɗina ne, sai na haka, sai na taɓa, kawai sai na ce upload. Gashi nan na gama sawa, na gama ɗauko file ɗin nawa, kawai sai na taɓa inda aka ce upload. Yawwa, to kun ga abin da za su ce min, wato proof of legal existence verification is pending. Wato na tura, za su duba su gani, idan suka ga ID card ɗin nawa is valid, wato irin wanda suke buƙata ne, kawai za su turo min cewa sun mun verified. So sai kuma bayan ka tura musu wannan, sai kuma nan again ga wani proof of address, wato suna so su tabbatar da address ɗinka. In order for your account to be activated for trading, you must upload a scanned copy of your proof of address. For proof of address, please upload a current, not older than 6 months, scan copy in PDF or JPG format. Sunan abubuwan da suke buƙata waɗanda su ne za su zama proof of address ɗinka, wato recent electricity bill, recent gas bill, recent phone bill, wato takardar bill na NEPA ko na gas ko na waya da kake bugawa, akwai masu yin bill, ko kuma recent bank statement of account, ko kuma credit card bill, ko kuma valid ID with address, wato in kana da wani ID card wanda yake ɗauke da address ɗinka, ko kuma passport which includes stamp physical address page, ko kuma a stamp in passport ɗinka inda aka yi ma stamp Wanda akwai address ɗinka ɗauke da nan, shi ma sai ka sa. To, kamar yadda muka gwada muku sa wancan, shi ma nan za ka taɓa. Idan ka taɓa nan choose file, sai ka shiga gallery ɗinka. Idan already ka ɗau hotonsa kenan, kawai a misali a ce wannan shine, kawai sai na taɓa shi, kawai sai na ce upload. Wannan fa duk misali nake baku. To shikenan, da ka yi haka sai kuma ka jira, za su yi ma mail su tura ma, za su yi ma mail, za su tura ma wannan ɗinka kenan. Idan sun yi verifying ɗinka, za su yi ma mail su sanar da kai, idan ba su yi verifying ba. So already tun lokacin da muka shigo nan bayan mun gama rijista, akwai mail da suka ƙara tura mana cikin mail ɗinmu. Wato sun tura mana mail na wannan ɗinmu, gashi nan login detail ɗinmu, gashi nan login password da ID ɗinmu. Ko da mun rufe app ɗin, idan muka koma ya tambaye mu password da username. Gashi nan kamar da kuke gani, my HF ɗin nan shine ID na, sannan ga password nan, sannan ga gurin da zan yi depositing, ga sunan gurin depositing, gurin withdrawing, gurin transfer. So haka haka dai shine ake amfani, shine yadda za ka buɗe wannan. To, bari mu jira su turo mana mail mu ga sun yi verifying ɗinmu ko ba su yi verifying ɗinmu ba. Yanzu haka tunda muna waiting for verification, akwai abubuwa da za mu iya yi. Kawai live account ne ba za mu buɗe ba. So kamar yadda kuka gani nan gurin, gashi nan, nan gurin shine menu inda za mu shiga mu ga sauran abubuwan da za mu iya saitawa. Idan muka taɓa wajen, zai buɗe mana kamar haka: ga home nan, my account, funding, platforms, promotion, education, partners, help. Wato home shine inda zaka koma inda muka baro yanzu. My account kuma shine inda zaka shiga ka buɗe account, ko real account ko demo account, ta nan zaka shiga. Sai inda aka rubuta fund. Shi kuma inda aka rubuta fund, wato nan ne inda zaka shiga ka withdrawing ko ka yi depositing. Sai kuma platforms, wato platform da suke amfani da su, MetaTrader 4 da MetaTrader 5 da kuma Trading View da kuma sauran dai wani application na kwamfuta waɗanda ake trading da su. Sai promotion, wato inda za ka shiga ka ga inda suke ba da bonus ɗinsu da wani promotion nasu. Sai education, wato inda za su ringa turo ma wani abu da ya shafi forex ko news ko dai wani karatu haka akan forex. Sai partners, idan kana so ka zama partner nasu, to wato nan za ka taɓa inda za ka zama partner nasu, ka ringa yi musu advertising, wato su baka referral code. Sai kuma help, inda kake idan kana so ka yi musu text ko ku yi magana da su. So bari mu taɓa na biyu, wato inda aka ce my account. Kamar da kuka gani, gashi nan sun ƙara sa mana a farko, wato mu uploading document ɗinmu. To, mun riga mun yi uploading document, muna jiran amsa ko. Sai gashi nan zaɓi na biyu inda aka ce my account, sai kuma na ƙasa inda aka ce open trading account, sai open demo account. Sai kuma idan kana so ka canza my HF ɗinka, wato account password ɗinka. Sai leverage ɗinka, idan kana so ka canza leverage. Sai volume condition. So gashi nan, waɗannan su ne under my account. To, tunda muna magana ne akan buɗe real account, to gashi kuma ba a mana verification ba, to dole sai mun jira sun turo mana da verification sannan za mu iya buɗe live account. Amma a yanzu za mu iya buɗe demo account. So hanyar buɗe demo account ɗin da live account ɗin duk hanya ɗaya ce kawai, sai dai live ba za ka iya buɗewa ba sai an yi ma verifying. To, bari mu taɓa wannan inda aka rubuta open demo account mu ga. Gashi nan mun taɓa open demo account. To, kamar yadda kuke gani, gashi nan zai kawo mu kamar haka. Wato akwai na MetaTrader 4, akwai na MetaTrader 5. Sai ka zaɓi wani application za ka yi amfani da shi, MetaTrader 4 ko 5. Sai ka zaɓa, ga su nan kamar yadda kuka gani haka, ga MetaTrader 4 nan, ga 5 nan, sai ka zaɓi wacce kake so. Idan MetaTrader 4 ne, gashi nan shine a kai nan inda aka rubuta, kun ga nan.
Wato MT4 demo forex account gashi. Na gaba kuma MT4 demo contest, wato idan contest account kake son buɗewa, sai ka taɓa wajen contest account. So kun ga abun da yake ɗauke da demo account: akwai advance of demo account, wato real market condition, test trading strategies, risk free. Ga su nan dai, waɗannan abubuwan su ne za ka iya yin amfani da su a demo account idan ka buɗe. Sai leverage, gashi nan za ka iya shiga ka saita leverage ɗinka, ka zaɓi wanda kake so. Sai balance, gashi nan daga $1000, $150, $25, gashi nan $5, sai ka zaɓi wanda kake so, sai ka yi clicking. Gashi nan nan gurin ba, sai ka yi ticking a wannan gurin anan. Da ka yi ticking, sai ka ce open demo account. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe demo account. Kun gani har sun mana mail, sun tura mana username da password ta mail ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, kun gan shi nan, gashi nan Hot Forex Abba Adamu, gashi nan sun turo mana saƙo. So wannan shine information na demo account da muka buɗe yanzu. Gashi nan trading account, ga login ID ɗinmu nan, ga password ɗinmu nan, ga investor password nan, ga sunan dai kamar haka, ga fund password, ga leverage, ga server ɗinmu nan da za mu shiga in za mu shiga MetaFour mu searching, ga mail ɗinmu nan sun ce sun tura mana ta mail. So wannan shine yadda ake buɗe demo account ta kan platform na HPN Hot Forex. Bari mu ƙara koma wajen da aka ce open account, mu taɓa, mu ce my account, wato nan gurin. Kun gani? To bari mu ce open trading account. Bari ku ga abin da za su nuna mana. Nan kenan, open trading account. Kun ga sun ƙara da mu gurin verifying. To ba za mu iya samun damar mu buɗe live account ba har sai an yi verifying ɗin wannan ɗin mu. To bari mu jira su gama verifying, sai mu buɗe live account ɗin. Yauwa, da sun mana verifying, za su tura mana ta mail ɗinmu su ce sun mana verifying. In muka shigo my HF ɗinmu, muka sa username da password muka buɗe, zai nuna mana kamar haka. Nan gurin da in kuka kula, kun gani an ce "Your my HF account is approved. Click here to see all our deposit option." So an yi mana approve kenan. To yanzu za mu iya buɗe real account tunda an mana approve, wato document ɗinmu is approved. So sai mu koma gurin nan inda na ce muku nan ne menu ko, wato nan gurin kenan. Sai mu taɓa gurin, sai mu shiga inda aka rubuta my account, sai mu shiga inda aka ce open trading account, wato nan kenan. Kuna kula, inda aka ce open trading account, to nan za mu taɓa. Wa muna taɓa shi zai buɗe mana kamar haka. Gashi nan mun ce open trading account, gashi nan ya buɗe. Yau in kuka kula, gashi nan inda ya rubuta open trading account. So ga su nan kamar yadda kuka gani, da muka buɗe demo account akwai option na platform, wato idan MetaTrader 4 ne, idan MetaTrader 5 ne, sai mu zaɓa. To gashi nan, bari mu bar shi a MetaTrader 4. Your trading account will be open in Islamic swap free. Yawa, so ga wani abu mai amfani da na manta ban gaya muku ba. Gashi nan, idan ka tura document ɗinka amma approve, kafin ka buɗe account ɗinka, daman tun lokacin da muka yi rijista na farko suka tura mana username da password ɗinmu, my HF login ta mail. Sannan akwai wannan da za su haɗa ka da shi, wato account manager. Kana yin rijista zai kira ka a waya ya introducing ɗin kansa, ya ce shine wane wane, shine account manager naka na Hot Forex. Sannan zai ma mail ta wannan, ta email, sannan zai ma mail ta lamba wayarka da ƙasa, sannan zai kira ka. So ana yi maka approve, Kafin ka buɗe account, kafin ka buɗe real account, sai ka kira shi a waya, wannan ɗin naka, account manager naka, ko kai mai magana ta message ta WhatsApp, ko kuma kai mai magana ta Gmail. Sai ka gaya mai, ka ce kai musulmi ne, kana so ka buɗe account ɗinka ya zama Islamic account. To zai gaya ma yadda za ka yi. Wani zai iya cewa ka tura mai ta mail ɗinka, wato shaidar na kai musulmi ne. Idan kana da wani ID card haka da yake nuna kai musulmi ne, sai ka tura mai. Idan kuma baka da shi, za ka iya zuwa masallaci na unguwarku, ka samu limamin masallacinku, ka ce ma wata takarda da ake kira attestation letter, wato za a takardar za a nuna cewa kai musulmi ne, duk abin da musulmi yake bukata na taimako a mai. To sai ka tura mai wannan takardar ko ta mail ko kuma ta WhatsApp. So da ka tura wa shi wannan ɗin naka, account manager naka, to insha Allah zai ce ma account ɗinka ya zama Islamic account. Da ka buɗe nan, za ka ga account ɗinka ya zama "Your trading account will be open in Islamic swap free." Wato duk wani account da zan buɗe a nan gurin, ga sunan kala guda hudu, ko micro ko premium ko auto. Kuna ganin su, waɗannan type of account ɗin. To duk wanda zan buɗe a nan, zan buɗe shi ne wanda Islamic account, sabida na riga na sa cewar ni musulmi ne. An bani mail, na tura musu da ID card ɗina na da yake nuna ni musulmi ne, ko kuma wani takarda, wato attestation letter, na ce ni musulmi ne, ba na so na yi trading wanda zai saba da shari'ata. To sai a bani dama na buɗe wannan account ɗina ya zama Islamic account. To kamar yadda kuke gani, gashi nan, ni da Islamic account ne account ɗina. To gashi nan, kamar yadda kuke gani, akwai micro, akwai premium, akwai auto, akwai zero spread. To kowanne in ka shiga, yanzu kun ga muna kan micro, sai ka duba ka ga advantage ɗinsa da disadvantage ɗinsa. Wato ga su nan abubuwan nan da aka jero, waɗannan abubuwan su za ka karanta ka ga sun ma daidai da abin da kake bukata. Wato aka ce spread from 1 pip, open with a little as $5. Kun gani, ga yadda spread ɗinsa yake. Sannan kuma za ka iya buɗe shi a $1. Sannan aka ce leverage up to 1 ratio 1000 ko, sai kuma 150 plus trading instrument full list, max position, za ka iya buɗe position har guda bakwai. Sannan market execution, za a baka dama ka shiga market execution. Sai kuma minimum trade lot size, wato za ka iya sa lot size ɗinka har micro lot. Sai kuma premium. In muka taɓa premium, shi kuma gashi nan, za ka buɗe shi, shi kuma open with $100 ko, sai da $100 ake buɗe shi. Shi ma gashi nan, spread ɗinsa irin na farko ne. Ga leverage ɗinsa nan 1 to 500. Gashi nan, shi ma akwai 150 plus trading, shi ma market execution gashi nan. To bari mu duba na gaba inda aka rubuta auto. Shi kuma gashi nan, shi kuma za ka buɗe shi da $200 ake buɗewa. Spread ɗinsa shi ma 1 pip. Ga sanan dai, shi ma kamar wancan ne, sai bambancin wannan MQL5 signal. Sai kuma na gaba, wato zero spread, shi kuma shine wanda ba spread. Commodity apply, open with $200. Kaga sai da $200 zaka bude kenan. Shi ma gashi nan abubuwan da yake kunshe da su. In kuka kula, gashi nan, no bonus can be applied, wato ba bonus kenan a wannan market execution. Minimum trade size 1 micro lot. To sai ka zaɓa ka ga wanne ne ya dace da kai, wanne ne daidai da kai. So mu tun da yanzu a misali muna magana ne akan beginners, sai mu dawo na farko, wannan kenan wanda aka rubuta micro din nan. To nan za mu shiga, sai mu taɓa shi. Kun ga shi, ga shi nan yadda yake. Bari mu buɗe wannan micro. Yawwa, ga shi nan. In leverage ɗin ya yi ma yawa ko ya ma kaɗan, ga shi nan za ka iya shiga ka canza shi. So bari mu shiga mu sa leverage ɗin mu a 100, 1 ratio 100. Sai ka duba ka ga account currency base.
Wane irin currency kake so ka amfani da shi? Gashi nan ga USD nan ga Euro, sai ka zaɓi wanne kake so. Bari mu sa USD. Yauwa, sai a ce "Introducing broker ID complete in case you have been referred by an HF partner." So nan gurin referral ne, don akwai referral code, akwai wanda ya yi referring ɗinka, sai ka ɗauko code ɗinsa ka sa. Idan kuma ba wanda ya referring ɗinka, kawai sai ka yi ticking ka wuce. To a misali bari mu kawai ticking, a misali ba wanda ya referring ɗinmu, mu ce kawai open account. Gashi nan yana tafiya kamar haka. Shikenan, kun ga sun tura mana mail. Gashi nan, "Ready, ready, your live trading account has been created." In kuka kula, gashi nan. Shikenan, mun buɗe live account. Ga account information ɗinmu nan, ga trading account, a wato account number nan, ga password nan, za ka iya canza shi, ga investor password nan, ga su nan. Yauwa, to wannan information ɗin again kuma za su ƙara tura mana mail ɗinmu kamar yadda kuke gani, gashi nan sun turo mana mail. To wannan shine bidiyo da muka yi akan yadda ake buɗe demo account, real account a Hot Forex. Idan Allah ya yarda, akwai wasu broker ɗin da yawa waɗanda akwai ɗan bambanci kaɗan na yadda ake buɗe live account da su. To in Allah ya yarda, za mu ƙara ɗauko wani broker ɗin mu ƙara yin bidiyo a kai, mu nuna muku yadda ake. So idan sun turo ma wannan information ɗin, wannan information shi za ka ɗauka ka je ka sa a MetaTrader 4 ɗinka. In na MetaTrader 5 ne, ka je ka sa a MetaTrader 5 kawai, shikenan sai ka fara trading. To sabida bidiyon nan da muka yi yayi tsayi sosai, kada a takura wa mutane, bari mu tsaya a haka. Insha Allahu bidiyo na gaba sai mu yi muku bayani akan yadda ake depositing, sai mu nuna muku yadda mutum zai yi depositing na wallet ɗinsa, daga nan ya depositing na trading account ɗinsa, sai kuma mutum ya fara trading. So kar dai ku manta a daure a yi mana liking, a yi subscribing, saboda hakan shine zai sa mu ci gaba da kawo muku videos masu muhimmanci irin waɗannan. Mun gode.